Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani kuma za su tuntube mu kai tsaye ko su tura mana saƙon karta kwana ko ta WhatsApp. Za mu ce su kira insha Allah. Allah shi datar da mu. Mata uwayen gida, dole ne mu riƙa gyara mata, sannan kuma mu kula da mata. Mata iyaye, mata ƙannai, mata yayye, matanmu, matanmu kuma. Allah shi datar da mu, ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya ɗora mu bisa tafarki na gaskiya. To, yau ɗin ma dai gare ku ne, abin da aka samo yau ma naku ne. Kafin in ba da sharhi akan abin da nake magana kullum, domin duk lokacin da zan ba ku wannan taimakon sai na gargaɗe ku. Wannan taimakon bai yi hankalinki a tashi. Wannan taimakon ba zai karɓu a jikinki ba. Kin sa wani abu a ranki na tunani, kina cikin damuwa, kina cikin kaza, ko don za a yi miki kishiya, ko don mijinki kaza, ko don kaza, ki je ki sa ma kanki wata damuwa a wannan rayuwar ƙarara. Duk ɗan adam yana da damuwa. Damuwa in dai ba wadda kake damuwa ta yadda za ka haɗu da Ubangijinka ba ne, ka sauƙaƙa ma kanka. Ba za ka tafi ba da buƙatu. Dole sai ka bi buƙatu ma duniya. Babu yadda za a yi ki sami yadda kike so. Haka kai ma babu yadda za a yi ka sami yadda kake so. So abin da nake ba da shawara kenan, a riƙa haƙuri. Magana gyaran nono, nono ya lalace, nono ya zube, ya ta tabuki, babu komai, babu kyan gani. In kika duba jikinki ma za ki ga shi ma kusan haka yake. Fuskar ki za a ganta a yamushi, a yamuƙe saboda ba kwanciyar hankali. Kuma abubuwan da aka ce ku ɗan riƙa ci ba su nan ba masu wani tsada ba ne, irin su kankanan nan, su kwakwa, su dabino, irin su ɗan alayyaho, wake, ba a yi wanda zai gina jiki. To shi yasa za ga wasu suna cikin wani hali. Sannan kuma wasu akwai wadatar amma babu kwanciyar hankali, babu natsuwar zuciya, babu wadatar zuciya. To sai ga mace tana ta neman maganin nono, ya za a yi nonon ta girma, ya za a yi nonon ta kaza. Ga wani haɗi zan baku, amma na shafawa ne. Za ki riƙa shafa shi, ki sa brazier. Za ki samu kaman awa 3 zuwa 4 wannan haɗin yana jikinki. Daga bisani sai ki je ki wanke. An gwada shi, an gwada shi shi ma. To ga nan zan ba da shi ma a gwada fi sabilillahi. Kokomba, kokomba wadda kuka sani, ita za ki samo yar daidai ba mai yawa. Ki samo abun gurza kuɓewa, abin da ake gurza kuɓewa ko kwakwa, ki same shi. In baki da shi, ki yayyanka ta, ki daddaka ta, ki daddaka ta, ko kuma ki yayyanka ta ƙanana ƙanana, ko kuma ki daddaka ta dai. Ki samu ɗan turmi ki daddaka ta, sai ki samu wani guri ki kwashe. Ɗaya ke. Sai ki samu ƙwai, ɗanyen ƙwai, sai ki fasa shi, sai ki tsiyaye wannan ruwan, farin ruwan da ke cikin ƙwai za ki tsiyaye shi, ko a zubar da shi ko dai a wani, amma gwaiduwan na ciki shi za a ɗauko sai a sa a cikin wannan cucumber. Ki je chemist ki ce a baki vitamin E. Vitamin E yana nan na capsule, za ki gan shi kamar ja da yelo, ya fi ja da yelo girma, kuma ruwa ne a ciki. In ki zo packet ɗin sai ki ɗauki ɗaya, sai ki matse shi a ciki, sai ki juya, ki juya shi sosai, sai ki riƙa ɗiba. Bacin kin tsaftace nonukanki, sai ki riƙa ɗiba kina shafawa.
Gaba ɗaya. In kika shashafa shi, sai ki samu breziyar ki. Wannan breziyar da za ki samu, ki same ta dama ita don wannan aikin ne. Yawwa, don ba zai iya ilafin in kika gama ko kiyar ko ki wani abu, saboda za ta ɓaɓɓaci da ƙarni da sauransu. Sai ki shashafa, sai ki sa breziyar ki. Idan kin sa za ki rage, ba zai tafi duka ba, ba zai ƙare duka ba. In kina da firij, sai ki sa kayan ki. Amma in za ki amfani da shi, za ki fito da shi ya sha iska ya huce, sannan sai ki ƙara ɗiba ki. Duk haɗin da za ki kai wuce na kwana 3, sannan sai ki ƙara haɗa wani. Ki wata ɗaya kina yi, sai ki ba mu labari. Allah sa ku gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, a sanar da wasu bayan Allah su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Kuma assalam.